25 million British pounds.
Shine naira biliyan 50 ne aka sai amarya, aka sai kwalliya, kwalliyar da amarya ta yi. Wannan wani irin wulakanci ne.
To, labari da dumi-dumi a halin yanzu shine 25 million pounds da family ɗin Fahad Dahiru Mangal suka cire suka siyi fuskar Dr. Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso ya tada ƙura a shafukan sada zumunta. Wannan maƙudan kuɗi dai da aka cire aka siyi fuskar ya zo ne a faifan wani bidiyo inda aka ga wata yarinya a cikin ƙawayen amarya ta fito ta ce lalle kuɗin siyar fuska 25 million pounds, wanda idan kai converting ɗinsa into kuɗin Najeriya ya kai kimanin naira biliyan 52 da 'yan kai, wanda hakan ne ya sa mutane suka fara cece kuce kan wannan lamari. To, daga ƙarshe dai a halin yanzu mutane sun kasu kashi biyu, inda wasu suke ganin wannan abun kawai labarin ƙanzon kurege ne, wasu kuma suna tabbatar da cewa familin Ɗahiru Mangal sun mafi ƙarfin wannan kuɗi. To ma sauraro, me ra'ayinku sannan kuma me mahangarku? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ga fayafayen bidiyoyin inda wannan abu ya auku, sai ku gane wa idonku. Again kuma kafin nan ku danna min following.
Wai ba su ji ba.
25 million British pounds.
Saboda tsabar ma wulakanci na ƙarshe, wai amaryar ma, kwalliyar amaryar, abinda ake gaya mana mu talakawan arewa ba, waɗanda muke cikin wannan halin na an kashe mana waɗansu 'yan uwanmu, wasu suna mutuwa da yunwa, abinda ake gaya mana an sai kwalliyar amaryar nan 25 million, ina jin pounds ne ko kuma 25 million, haka ne ko 25 million pounds, in ma ba pounds ba dai 25 millions, wani kuɗi wanda ba kuɗin Najeriya ba. In kai converting ɗinsa into naira, abinda lissafi ya bayar shine naira biliyan 50 ne aka sai amarya, aka sai kwalliya, kwalliyar da amarya ta yi. Wannan wani irin wulakanci ne? Wannan wani irin abu ne? Yanzu ba za ku iya ɗiban waɗannan kuɗin ku je ku taimaki mutane ba? Ba za ku iya